Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake shigowa wannan tasha ta Alhassan ICT Online. Hello Pioneer. Daga jin wannan irin sallaman kun san za a yi magana ne akan Pi Network. Yau zan baje wasu sirrori ne da abubuwan da ya kamata mu sani game da Pi Network, sabida an ja tafiya fa. Wasu mutane kuma suna kallo kaman cewa Pi ya tsaya daga nan, ba su san kuma journey is just started. Yanzu muka fara tafiyan in Allah yarda. Wanda suke bukatan sanin bayanai akan Pi Network da kuma wasu abubuwan updates dai akan Pi, to su biyo ni a cikin wannan tasha ta Alhassan ICT Online. Kuma kar ku manta ku yi danna mini subscribe a wannan tashan, saboda zan ci gaba da kawo muku tutorials ko kuma in ce koyarwa akan abubuwa da suka shafi handset da kuma technology a taƙaice. Duk abun da ya shafi technology, in Allah yarda, in dai bai wuce sani na ba, ni kuma zan sanar da ku insha Allah. Thank you. Kar ku manta, idan akwai mai tambaya, za ku iya ni tambaya ta comment section, in Allah da ni kuma zan ba da amsa in Allah yarda. Thank you. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani dai, za mu yi magana ne akan sabbin updates abun da ya shafi Pi. Ban na so bidiyon ya yi tsayi, amma kamar sai ya yi tsayin ɗin dole, amma dai zan yi ƙoƙarin taƙaita. Kamar yadda kuke gani, Pi ta sake wasu updates. Bari in shiga application na Pi. Kamar yadda kuke gani, wannan shine sabon fiska na Pi da aka sake, ina ji shekaran jiya ne. So wannan fiska abun da yake nufi, kun ga rubuta "mainnet supply limit take place on March" a nan wurin. A nan wurin an rubuta "mainnet supply limit will take effect on March". Wato za su yi announcing, za su faɗi supply limit, wato adadin Pi inda za a sake na mainnet. Za a yi announcing na, za su faɗa nawa ne adadin Pi ɗin. Kamar yadda suka faɗa, kun ga aka ce today a nan wurin, wannan wurin aka ce "Today we are announcing the general release plan of the new mining." Today we are announcing the general release plan of the new mining. Yau za su sake wato plan, wato ban san me zan kira plan ba, kowa dai watakila ya san plan da Hausa. Za su sake plan na sabon mining inda za a yi. Kun san mining din ana rarragewa kamar yadda aka fara. Za ka ga mining naka kana samun coins ɗin da dewa dewa da sauri sauri, har a zo a rage, a yi halving, a rage shi ya dawo rabi kenan, a yi halving, a sake halving, a sake halving. To yanzu ma za a sake ragewa ne. Shi yasa ake so kowa ya ringa mining a lokacin da yake da dama. Shi yasa yanzu kamar a ƙasan nan kuna gani suna cewa "Mine at higher rates while you can", wato ka yi mining a gudu mai ƙarfi, wato ka yi mining na Pi coins ɗin Pi ɗin da yawa while you can, lokacin da kake da dama. To kun gani, to wato suna so wannan fiskan da yana magana akan za a rage wannan ɗin ne, za a rage gudun Pi ɗin, za a rage gudun Pi ɗin. Saboda haka kowa ya ringa danna mining nashi. Kun ga kamar a nan wurin an ce "Mine before the rate drops", ku yi mining kamun nan a rage tafiyan Pi ɗin, a rage muku gudun Pi ɗin. Bari mu shiga mu kalla yadda abun yake ɗan tafiya. Ba zai yi in karanta duka ba saboda bidiyon zai yi tsayi sosai. Kamar yadda kuke gani an ce March 1st. Kun ga March bai yi ba. To suna magana akan watan uku dai, 1 ga watan uku. The reward issuance formula that defines the supply limit of given period will take effect. Wato formula, kamar in ce formula za su ba da, za su faɗi yadda abun zai kasance, ya za a yi ragin in, za a faɗi ya za a yi ragin ɗin, yadda za a yi ragin tafiyan Pi ɗin za su faɗa. Sai kuma ga nan wurin an rubuta March 14th, wato 14 ga watan March, wanda ya yi daidai da ranar Pi, wanda ake cewa Pi Day. Shine Pi Day, ranar Pi. Ina ji shine ranar da aka fara yin Pi Day, yanda a ranar da aka fara mining.
Na Pi. So the new mining mechanism including the new types of rewards specified by their respective formula in December white paper. Akwai wani December white paper za mu je shi ma, ba za mu daɗe ba, za mu ɗan tattaɓa shi ne. Will take effect. Shi kuma ranar ne 14 ga wata, ran 1 ga watan March za a faɗi yanda abun zai kasance, yanda ragin zai kasance, ragin tafiyan Pi ɗin. Ranar 14 ga wata kuma sabon tafiyan Pi zai fara. Wato ranar 14 kenan rage wanda aka yi na Pi ɗin za a fara aiki da rageggen formula ɗin. So ba tare da ɓata lokaci, bari mu koma baya mu je December white paper. Akwai abubuwa da nake so mutane su fahimta game da Pi. Don na san wasu suna ganin kaman tafiyan Pi ya ƙare, to kuma ba su san yanzu muka fara tafiyan Pi ba. Mutane suna ta magana akan KYC, KYC, KYC. KYC nan ba wani abu ba ne sosai da yanda mutane suke ta kururuta shi suke wani. Kowa ya kwantar da hankalinsa. Insha Allahu komai da komai zai zo mana a sauwaƙe. Akwai wani wuri ne da nake so in ɗan duba. Kun ga nan wurin, ga nan wurin inda aka yi mana maganan mobile balance, transferable balance da kuma mainnet balance. Kamar yadda idan ka koma baya ka je wurin profile naka, za ka je ka kalla balance naka. Tun lokacin da aka shiga mainnet, wato aka shiga asalin network ɗin, an yi specifying, an nuna ma kowa balance nashi. Za ka kalla kana da Pi da yawa kamar 2,000, 3,000, 5,000, sai ka kalla asalin transferable balance naka bai fi ƙwaya 300 ko 400 ba. Saboda wanda ka samu ta hanyar referrals, an ajiye shi sai referrals ɗin sun yi KYC kafin nan a baka. Wanda kai mining da kanka shine transferable balance naka a yanzu kenan. Amma in an shiga, in an yi KYC, za a ɗauko kason da ka samu na hannun kowa sai a baka shi. Da shine mainnet balance. Mainnet ɗin kala biyu ne. Wasu sun ji an yi mining na, an yi launching na Pi, an yi launching na Pi. Suna ɗauka lokacin da aka yi ce an yi launching ɗin nan, a lokacin ne za su fara cin moriyan Pi. To Pi ba haka take ba. An yi ta ne a tsare, an yi ta ne a ƙa'idance, an yi ta ne in such a way that kowa zai amfana da ita. Ba wai za ka cinye ta lokaci ɗaya ba, za ka daɗe kana amfani da Pi. Ba a yi shi yanda kuma zai salwanta wai za ka rasa Pi naka ko za a sace ko za a yi hacking ko me ba. Suna ƙoƙari su yi abun da ya shafi security sosai. Kamar yadda kuke gani, phase 3 shine mainnet wanda aka yi shi December kenan. In December 2021, kamar yadda kuke gani ana, in December 2021, the mining of Pi blockchain will go live. Ya riga ya yi going live ɗin, ya riga an yi launching kenan. Kun ga an ce mainnet will have two periods a nan wurin. Mainnet ɗin ya rabu ne kashi biyu. Abun da nake so ku fahimta kenan. Yanzu muna kashi na farkon ne, kashi na biyun shine asalin inda za ka iya sayar da Pi naka. To yanzu mutum ba zai iya sayarwa ba. To kun gani an ce a nan at first, a farko kenan, firewall mainnet, wato mainnet inda aka sa masa matakan tsaro shine firewall mainnet. Mainnet inda aka sa masa matakan tsaro, ko kuma za ku iya ce masa the enclosed network. Network inda aka kulle kenan, ko ya zan ce. Ku dai network inda aka sa masa matakan tsaro shine wannan na farko, kuma shine muke ciki yanzu, ba mu shiga asalin mainnet ɗin ba. Kun ga nan kuma and then open mainnet, wato buɗaɗɗen mainnet wanda ƙofa a buɗe yake, ka yi duk abun da ka ga dama da Pi naka. Wannan ko ka sayarwa wani ko ka kyautar ko ka yi mai da shi, za ka iya tura wa kowa, za ka iya ɗaukan Pi naka ka sa a wallet ko ka yi mai, shine wannan open network ɗin. To suna da bambanci kamar yadda kuke gani. Akwai bayani akan shi na farkon, wato enclosed network period wanda muke ciki kenan. Ba tare da na tsawaita jawabin ba, bari in ɗan karanta kaɗan ku ji. This period will begin in December 2021. Ya riga ya fara ma tun da dai December tun 2021, mu yanzu muna 2022. The enclosed network period means that the mainnet is live but with firewall that prevents any Unwanted external connectivity. Wato Pi ɗin an yi launching nata a enclosed network, amma aka ce but with firewall, wato akwai matakan tsaro. In an ce firewall ana nufin matakan tsaro a yaren kwamfuta. In an ce firewall ana nufin kaman antivirus ko wani abu. Akwai firewall, to shine da prevents any unwanted external connectivity, wanda yake hana kowane irin shige da fice na coin ko wani abu. Wato ba a yi launching mai gaba ɗaya ba kenan, an yi half. So shine nake so mutane su fahimta game da wannan ɓangaren. Kuma bari mu ɗan gangara. Advantage of two period approach to mainnet. Advantage wato me zan ce advantage da Hausa ne? In ce amfani, wato me yasa aka raba mainnet ɗin gida biyu? Me yasa aka raba asalin launching ɗin gida biyu? Me yasa? To ga amfanin abun da yasa aka raba launching ɗin gida biyu. There are multiple advantages. Akwai advantages da yawa akan wannan, amma ga kaɗan daga cikinsu a nan. Inda aka ce na ɗaya, abun da yasa aka raba su gida biyu, million of pioneers worldwide will pass KYC. Sabida miliyoyin mutane a duniya su wuce KYC. Kun ga in aka ce an yi launching ba a yi KYC ba, har an fara saye da sayarwa ba a yi KYC ba, akwai damuwa. Mutane da yawa ba za su samu damar yin KYC ba. To na ɗaya kenan. Na biyu aka ce building and deploying more Pi apps and allowing more utilities to be created and used. Wato ƙirƙiran abubuwa da kuma applications. Wato kun san Pi ita ta fitar da wani tsarinta ne daban, ba kaman sauran wasu coins hakan nan ba. Tsarinta ya fita daban, wanda ita kominta da kasuwanta da komai ta fito, ba wai kawai za ka je wani kasuwa ka yi kasuwancinta ba. Saboda haka tana da wasu abubuwa da yawa. Akwai wani application a cikin Pi wanda za ka je ne kawai na sayayya ne, wanda ake cewa Pi Chain Mall. To kun gani? To sabida a samu daman kakkammala wa'annan applications ɗin, kaman kasuwan Pi inda za ka je Pi Chain Mall, za ka iya sayan komai, za ka sayi mota, kaya, abubuwa dai za a kawo maka har inda kake, kuma ba tare da ka biya kuɗi ba. Da wannan Pi nakan za a ce maka kaman mota, a ce maka Pi 10 ne, sai ka biya sai a turo maka motanka. To za a samu daman kammala wa'annan applications ɗin. Na uku kuma wannan yake cewa transitioning Pi apps deployed on the testnet to the mainnet. Wannan application inda ake ƙirƙiran kuma za a samu daman mai da su. Yanzu haka ana nan ana testnet ɗin. Wani lokacin Allah da zan samu lokaci in shiga mana Pi Chain Mall mu kalla yanda yake. Mutum ko mutum ma zai iya zuwa ya yi tallan abunsa in yana son kuɗin Pi ɗin kenan, yana son coins, ya yi tallan abu in yana sayarwa, kuma wani ya yi order kuma ya saya ya turo maka Pi kuma ka tura masa. To za mu shiga can Pi ɗin. Wayannan applications ɗin za a mai da su cikin asalin mainnet, na uku yake magana. Na huɗu kuma iterating on any modification and adjustment to the mainnet and the ecosystem before the open network. Ƙari da kuma wasu gyare-gyare da kuma wasu gyare-gyare, kamar haka da ƙari. Idan aka ce iterating ana nufin kamar ƙari akan abu da wasu modifications and adjustment, gyare-gyare kenan, to the mainnet and ecosystem before the open network. Za a samu daman gyaggyara abubuwa da yawa, kamar yadda na yi magana abun da ya shafi KYC, za a samu daman gyara su kamun a je asalin network. Shi yasa yanzu aka rufe mana Pi, ba ma iya saye da sayarwansa, amma kuma an yi launching. To muna cikin ɓangare na farko na launching ɗin. Abun da yasa yanzu wayannan dalilan su suka sa aka raba launching ɗin gida biyu. Mun yi magana akan na farko, wato killacaccen, wannan killacaccen enclosed network kenan, a inda na ce a nan an sa masa matakan tsaro. Sai kuma akwai the open network. Open network shi kuma shine ɗayan ɓangare na launching ɗin, a inda a nan ne za mu ci Pi, za mu yi abun da muka ga dama da shi. Amma kamun nan ga wannan ku kalla ɗan kaɗan kamun nan mu ci gaba.
Barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuke gani, gashi na an ce the open network period, wato buɗaɗɗen network, buɗaɗɗen fili da za a ba mu dama mu yi komai. Kun ji an ce a nan, depending on the maturity and of the enclosed network economy and progress of the KYC. Ya danganta ne daga ci gaba ko kuma in ce girma da asalin wannan yanayin da muke ciki, wato enclosed network. Ya danganta daga ci gaban abubuwa da suka shafi KYC, an gama ne ko ba a gama ba da meme. Ana so a faɗi lokacin da za a fara shi open network ɗin kenan. A nan ne kuma kowa zai yi abun da yake so. In ka ga dama za ka iya kwasan Pi naka duka ka sayar wa wasu, wanda ba shawara ba ne mai kyau. Ya kamata ka riƙe Pi naka, ka ɗan ɗibi kaɗan ka yi buƙatunka, ka riƙe wasu. Kamar yadda aka samu muka rurrufe Pi namu, za ka ga ka rufe kashi kaza, ka bar kashi kaza. So yanzu kashi kaza da muka bari nan, in dama Pi naka ka kashe 90% ne, ka rufe 90% ne. Saboda rufe wannan kuma yana da amfani, saboda babban amfaninsa shine zai ba mu daman yin mining. Yanzu kamar yadda aka ce, kamar magana da na yi na farko, Pi ta ce, hukumar Pi sun ce za a rage saurin Pi. To kun ga iya rufewa, iya abun da ka rufe, iya saurin Pi naka. To shi yasa aka ba da shawaran a rufe ɗin, a rufe kuma dole ne ma dama ka rufe. So yanzu wannan filin yana magana dai akan ya danganta ga abubuwa yanda suke tafiya. An gama KYC ne ko ba a gama ba ko me. Sai suke cewa this period may begin on Pi Day. Wannan suna tsammanin abun nan zai iya farawa on 14th March, 14 ga watan uku kenan, wanda bai zo ba tukunna. Zai iya farawa on that day ko kuma Pi 2 day, ko kuma a ce June 28, 2022, ko kuma watan June, 28 ga June 2022 or later. Kun ga a nan sun raba magana. Saboda haka kar a zo ba a yi launching na asalin an fara saye da sayarwan ba, mutane su ce a'a, ba a cika alkawari ba ko me. Sun raba maganan a nan. Yawanci duk abun da 'yan hukumar Pi suka faɗa, za a duba za ka samu gaskiya ne. An ce za a yi launching, an yi. An ce za a yi kaza, an yi. Duka komai suna yin ƙoƙari su ga komai ya tafi yadda ya kamata. In an ce the open network period means that the firewall in the enclosed network period will be removed. Wannan network ɗin, wannan ɓangare ɗaya na launching ɗin, wato open network, yana nufin means that the firewall in the enclosed network, wato wannan matakan tsaro da aka sa wa yanayin da muke ciki yanzu kenan, will be removed, za a cire shi. Saboda haka kowa zai yi abun da ya ga dama da Pi nashi. Kuma ina ba mu shawara akan mu ci gaba da mining, kuma kar ka damu don wasu mutane sun daina yin mining ko me ya kashe maka gwiwa. Inda daman ka ƙarfafa mutum gwiwa ya ci gaba da mining, ka ƙarfafa masa. Pi ba dole ba ne, in ka ga dama ne ka yi, amma yana da amfani mu ringa tunatarwa 'yan uwa da abokan arziki akan Pi ba abun wasa ba ne, kuma ba abun da za ka irin mutane ake cewa wai ku fita harkansu gaba ɗaya, gashi an ce an yi launching in ma kaza kaza. Maganan mutane dai kala kala za ku ringa ji. So kar ku damu da wannan maganan, a ci gaba da mining. Ni ma bari in ce muku mine at higher rate while you can. Ku ci gaba da mining a lokacin da kuke da dama, don idan daman ta suɓuce shikenan ya ƙare. Da Allah ku danna mana subscribe a wannan tasha ta Alhassan ICT Online don mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi. Wannan tasha dai tana kawo muku bidiyoyi abun da ya shafi technology da abun da yake tafiya a zamani. So na gode sosai, na gode. A mana sharing na bidiyon saboda kowa da kowa, kaman groups na WhatsApp da kuma status. A mana sharing da Allah saboda kowa da kowa ya samu wannan saƙon.
Tunatarwa ne, ba wai na sani ba ne. Na tunatar da waɗanda suka sani, kuma na sanar da waɗanda ba su sani ba, kuma na ankarar da waɗanda ba su ankara ba. Idan na faɗi ba daidai ba, to manya za su iya gyara min a comment section. Kuma idan akwai mai tambaya, za a iya mani tambaya ta comment section. In Allah da ni kuma zan samu time da zan ba da amsa. Thank you so much.